Ka daina cutowa kana cewa kai ɗan ɗariƙa ne, ka tsaya a matsayinka na ƙalaƙatu. Ka tsaya a matsayinka na ƙalaƙatu. Kuma wallahi wallahi har ibidi da baƙin cikin Izala zaka mutu in dai har ba za ka daina, wallahi har abada. Sai kun ƙulla mana, kana gani, sai kun ƙulla sharrin, kun ƙulla sharrin, sai ya koma kanku. Ku kullo, ku kullo, kuma ya koma kanku. Shin kullum Allah yana muku wa'azi amma ba ku ganewa. Kullum Allah yana muku wa'azi akan mutanen da kuke bi da sharifa, mutanen nan su fa sun tsaya ga Allah ne, ba wai sun tsaya gare ku ba. Amma har yanzu da yake kai da kiki ne, kwanya alade ce Allah ya maka, baka gane, sai kai to kana ta suratan banza da wuri. Dan Allah 'yan uwa, amin sharing ya kai wajen shi. Wallahi tallahi malamanmu sun fi ƙarfin ka. Duk wayannan da kana ɗora hoton su, su ba su ma ɗauke ka mutum ba. Wallahi la'anatullahi karan masu suka ka fito kana mai kirari, to ai kirarin ku yake rusawa ba mu ba. Dan har yanzu baka ga inda Izala ta girgiza ba dangance da wannan abin da Masussuka yake yi. Amma ɗariƙa fa, mutum nawa ya girgiza? Ka faɗa mana malami ɗaya daga cikin malumman Izala wayanda aka ce suka dawo suna inƙari, ana ja in ja da su akan Masussuka. Ko malami guda babu. Amma a cikin malaman kuwa ku ya ɗiba, malaman ku ya ɗiba da ɗalibai kuna ya kwasa. Mu wallahi tallahi duk wani kirari da za ka yi wa Masussuka yanzu tsaya gashi nan da shi da malam wannan, Malam Junaidu, ga wannan Malam Aliyu, sannan kuna raba. Dan yanzu ɗiban da ya yi cikin ku ya ɗiba. Ali Zakiru, kai haƙuri, wallahi tallahi Izala ta fi ƙarfinka. Izala ta tafi gaba. Duk wani sharin da za ka ji ba za ka minti 10 ko awa 1 babu aya babu hadisi, kawai magana ce kake yaddawa bakinka. Su wayanda ma kake ta neman ka ji ba sun yi magana ma, kai ba su ma ɗauke ka ma mutum ba. Kai abu kyawa, wallahi da ma ka rufa ma kanka asiri kawai, ka ma daina fitowa a TikTok kana wani nunawa, kawai ka je ka zauna kawai ka rufa ma kanka asiri. Saboda mu ma mu din ne, mu ma kawai dai mun ga alamar cewa eh, wannan mahaukaci ne, bari mu ƙara ma kiɗa. Mu ne ma muke biye maka. Ni shawarar ne ka baka kawai, wallahi ka koma gida ka je ka zauna kawai.
Allah sarki, ga fa wani ɓatacce mai fasalin 'yan gona, shi ma ya zo ya taɓa mu ko duniya za ta san shi. Allahu akbar, ashe mun kai wani matakin da ma sai ka kafe mu ka zage mu sannan za ka samu ɗaukaka duniya ta san ka. Tun da yake a duniya na duba shafinsa bai taɓa samun viewers 7,000 ba, ya samu likers, ya samu followers, account ɗinsa ya upgrading sai da ya taɓa ni. Kaga ashe mun kai wani matakin da ma sai an zage mu sannan duniya za ta san mutum. To alhamdulillah, wannan ai ba komai ba ne. Wannan su ake kira da alkawarijul kalbun nari, su ne ma'aiki yake kiransu da karnukan wuta jahannama. Ka samu mutum bakin bagidaje, ga tarin gemu, kana ganin sa kamar siffar addini ce da shi, amma mugun ba ƙauye ne. Babu abin da ya sani a rayuwa illa abin da aka cusa masa na aƙida na ƙiyayyar bayan Allah. Kawai iya abin da yake iya ganewa kenan, wanda yake tare da shi shine mai kyau, wanda baya tare da shi duk gaskiyarsa to ba mai gaskiya ba ne, ba shi da hujja a wurinsa. Wannan fa shine abin da yake damun mutane, muke son sai mun yi musu wankin ƙwaƙwalwa, kowa da kowa ya fahimci gaskiya. Don kuwa duk wanda ya ce zai yaƙi shakka ya Masussuka a wannan lokaci, to lallai ya tabbata faɗa yake da Alƙur'ani. Da Masussuka ba matsayinsa ya zo faɗa ko yake karewa ba, Alƙur'ani yake jawowa ya fassara kuma bisa hujjarsa. Kaga in har aƙida ta rufe maka idanu zaka yaƙi Masussuka, to da Alƙur'ani kake faɗa ba da Masussuka ba, ka kaddara hakan. Kuma ka duba tsabar rashin tsoron Allah da munafurci da yake shi mutum mara tsoron Allah fa baya jin kunyar ya faɗi komai don ya kare kansa ko da a bainar jama'a. Wannan wanda bai iya magana ba irin wannan yanzu shi za ku turo mana ku ce zo ya mana raddi ko kuma ya ture mu daga kan abin da muke na gaskiya. Ai ku karɓi gaskiya kawai. Yake cewa wai a duk cikin malamansu babu wanda hankalinsu ya tashi, don haka yanzu mu ake ɗiba mu ake wa ritaya, babu wanda suka shiga damuwa ko suka shiga tashi hankali. Gafa abin a bayyana ke a ƙarara, ga nan tun ka duba tun daga kan uban daba, maji daɗin uban daba, Sardaunar Maula, zuwa su Kwatakwalla arnan Togo, zuwa su Faskare, zuwa su Baban Turjin Masallaci, gandun ƙarya, malamin batsa, ga sanar duk hankalinsu ya tashi daga samansu har zuwa ƙasansu. Ka yau in Ibnu Timaya zai dawo duniya ya san cewa Masussuka ya zame masa tashin hankali, wallahi sai ya jira, sai ya ba sannu. Da haka in dai ba ku ake wa ritayar ba, menene na damuwa? Me yasa hankalinku yake tashi dan an yaba wa Masussuka ko an yi masa kirari? Eh, ai bai kamata hankalinku ya tashi ba. Kun ga ya tabbata kenan ku ake wa ritayar, kun gane mabiyanku an yi musu wankin ƙwaƙwalwa suna gane gaskiya, shi yasa duk kuka shiga damuwa. To ku daure ku karɓi gaskiya kawai, kuma tunatarwa ta zama wajibi ne. Magana da kake akan cewa ina magana in yi tsawon magana minti 10 bana kawo aya ko hadisi, ka taɓa gani mutum ya kawo aya ko hadisi ba daidai gabar magana da zai saka muhallin aya ba?
Ai komai ana yin sa a muhallinsa ne. Allah ya ce fazakir inna fa'atu zikira, a yi tunatarwa a inda tunatarwa fa za ta yi amfani. Sai ya zakaru mani ya kasha, suwa za ta yi mu amfani? Allah ya ce waɗanda suka ba da imani da gaskiya, suka yarda da Allah, su za su rabauta idan sun karɓi gaskiya. Wa ya tajannabu hal ashiqa, su ko waɗanda wato matsiyata a lahira, wanda za su tashi lahira ba su da komai, su ne waɗanda suka ba da baya daga barin gaskiya na abin da Allah ya saukar ake faɗa musu, suna juya baya, suna yaƙar gaskiya saboda aƙida, suna faɗa da Alƙur'ani. To Allah ya ce waɗannan su ne masu juya baya da gaskiya, su ne matsiyata a lahira wanda za su tashi ba su da komai, aikinsu ya rushe a gaban Ubangiji. Allazi yasla naral kubra, Allah ya ce waɗannan fa su ne mutanen nan na wutar jahannama mai girma. Sun la ya mutu fiha wala ya haya, idan sun shiga kuma babu rayuwa babu mutuwa, haka za su dawwama cikin azabtarwa Ubangiji. Sun la ya mutu fiha wala ya haya qad aflaha man tazakka. Sai Allah ya ce ga wasu can kuma sun bi Ubangiji, sun kyautata kamar yadda Allah yake so, kuma sun yi ciyarwa. Wa zakara sama rabbihi fa sallah, Allah ya ce kuma suna yawaita ambato na sannan suna sallah. Da Allah wannan sufofin suwaye masu sallah da yawaita ambaton Ubangiji? Kada an kace yan ɗariƙu masoya manzan Allah, ko da akwai masu yi bayan su, su dai suka fi samun karbuwa da wannan aya da take nuna irin aikin su. Sai Allah ya ce kuma bal tusruna hayatar duniya. Allah ya ce kash, gashi can wasu sun shagalta da neman duniya, kawai buƙatar su su tara duniya ko ta halin kaka ne, ko da ta hanyar rashin gaskiya ne, sun ba da baya daga karɓar gaskiya. Duk abin da ake faɗa musu suna gaddama, abin da kawai suke so su ga sun tara duniya a cikin rigar addini. Wala akiratu khairun wa abqa, bayan kuma neman lahira shine mafifici, shine mafi alkhairi a gare su bisa ga duniya wacce za su bar ta ƙarariya ce. Inna haza lafi sufil ula, Allah ya ce wannan tunatarwa fa muna ta yi muku shi tun a can zamanin can baya, waɗanda annabawan da suka gabata, sufi Ibrahim wa Musa, muna aiko su da saƙon tunatarwa zuwa gare ku, ku yi imani ku karɓi gaskiya. Malam, Alƙur'ani yayi gaskiya, Allah yayi gaskiya, kuma mun gode wa Annabi Muhammadu. Da yawan al'umma yanzu sun fahimta, suna yin ritayan nan, kuma fa ritayan nan dole sai kun yi ta, ta zama muku dole ne, saboda shure-shure baya hana mutuwa. Aka ce tabarmar kunya dama da hauka ake naɗe ta. Ku gama duk haukar kuma ne muku wankin ƙwaƙwalwa, za mu yi haƙuri da ku har ku gane gaskiya. Allah ya sa ku fahimta. Kai ko magana ma baka gama iyawa ba yanzu, ka je ka koyi magana tukun, ka goge, ka san irin abin da zaka faɗa wanda in ka faɗi zai iya yin amfani. Amma ba wai ka zo da wani tarin gemun ka ga kamar na Allah, amma kuma ka kasancewa ba ƙauye, baka fahimci addini ba ma, baka san inda aka dosa ba. Maganar ka ce wai manyan kuwai ba su san da ni ba, duk abin da nake iya ku ne ma ta kawai kuke biya ni, ƙarya kake. Sun san ni tamkar yunwa cikin su, sun san ni na san su, sun sani. Da kana da hanyar da za su baka labari na ka tambaye, za su gaya maka irin yadda suke shiga firgici da damuwa da tashi hankali yayin da suka yi approaching da bidiyo na, yadda muke fallasa su, muna tona musu asiri na ci da addini da suke da wato da shiryawa bayan Allah gadar zare da igiyar ruwa da suke miƙa muku kuna kamawa na addinin ƙarya da suka ɗora ku akai, na ci da addini da zamba cikin aminci da damfara da sata. Ga yanan kullum haukacewa suke yin an faɗi gaskiya a kansu su shiga damuwa. Shekara da shekaru suna zagin bayan Allah, amma da zaran ka zo ka faɗi gaskiya a kansu sai a ce kana cin mutuncin malamai, wai ka ci mutunci, gaba kake da sunna. Maƙaryata kawai.